Rahotannin mako. Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a tashar mu ta Fa'ida ta Kowa, inda za mu kawo muku rahotannin da suka gabata. To a cikin rahotannin za ku ji cewa shekaru 20 kenan bayan da ƙasar Amurka ta mamaye ƙasar Iraki. Kowane darussa ƙasashen duniya suka koya bayan hamɓarar da mulkin shugaba Saddam Hussein? Za ku ji mu da cikakken wannan rahoton. Bayan da binciken Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta gano cewa sama da mutane miliyan 250 ne ke fama da larurar gani, wata gidauniya mai lakabin Kashe Kwabo ta tallafa wa masu fama da larurar ido a jihar Kano. Sannan shekaru 23 kenan da Najeriya ta koma kan tafarkin demokuraɗiyya. Masana na cewa tsarin mulki da Najeriya ke aiwatarwa na haifar da tsaiko wajen ci gaban ƙasar. Asusun Lamuni na Duniya wato IMF ya koka kan yadda ƙasashen masu raunin tattalin arziki ke ci gaba da faɗawa cikin halin ƙuncin tattalin arziki. Ko menene dalili? Ku biyo mu a cikin shirin don jin waɗannan rahotannin da ke tafe. Kuma a tare da ni muna tare da
Aisha Badamasi Ahmad.
To Aisha, me za ki ce?
To a cikin rahotannin za mu fara da birnin Kanon Dabo. Bayan da alƙaluman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO suka yi nuni da cewa sama da mutane miliyan 253 ke fama da lalurar gani a duniya, inda kaso 80 cikinsu shekarunsu ya zarta 50, kazalika kuma mata ne ke da kaso 55, wanda ya yi daidai da mutum miliyan 139 cikin adadin da suke fama da lalurar idon. Gidauniyar Tallafawa Mutane a Jihar Kano wacce ake yi wa laƙabi da Kashe Kwabo Foundation, ƙarƙashin shugabancin Umar Yusuf, ta jagoranci yi wa mata da maza 500 aikin ido tare da tallafin tabaran ƙara gani da magunguna. Kazalika gidauniyar ta gudanar da aikin duba masu fama da lalurar ido ne a ƙaramar hukumar Gwale da ke cikin birnin jihar Kano. Inda yayin gudanar da aikin ne wakilinmu Abdulsamad Muhammad Usman ya zanta da shugaban gidauniyar Umar Yusuf Umar Kashe Kwabo, inda ya soma da bayyana cewa yarda Allahu yake nema.
Babban abin da ya sa ni aka fi wannan ƙungiya ta Kashe Foundation don taimakawa marayu marasa ƙarfi, wato bai huce nassin hadisin Annabi da yake cewa har nas manyan fa'un nas, wato mafi alhairin mutane shi ne ke amfana da al'umma. Mun yi kallo da duba da abubuwan da mutane ke buƙata cikin al'umma. An bi tarihi za ga a shekarar ta gabata mun yi aikin kaciya da farko na 'ya'yan marayu da marasa ƙarfi, saboda wajibcin kaciya ga musulmi da kuma mutane za ga 'ya'yansu lokaci yayi a yi musu basu da halin da su muka yi wannan. Muka zo muka yi aikin ido saboda dattijai da mata suna buƙatar karatu na Alkur'ani ko ƙarancin gani, muka ba da gilas da magani kusan kimanin mutum 300. Muka zo muka yi tallafin harkar karatu ga 'ya'yan marayu da marasa ƙarfi, wanda muka ba su littattafai da kuma kayan makaranta. Muka zo muka yi harkar kayan abinci, yanzu muka zo karo na biyu na harkar ido, wanda a yau ina tabbatar maka insha Allah likitoci za su ga mutum 500, wanda a cikin mutum 500 ina mutum 200 za su amfana da gilas na ƙarin gani, mutum 300 kuma za su amfana da abin da ya shafi harkar magani. Fatanmu da burinmu shine neman yardar Allah.
Na ji kamar wasu daga ciki ma za a yi musu aiki. Shin wannan ƙungiya yaya take samun kuɗi har take gudanar da wannan ayyuka?
Ni ɗin dai da kake kallo Umar Kashe Kwabo, ni ne a cikin abin da Allah ya hore mu nake ajiyewa na tara domin na yi abin da zai sa in sami yardar Allah. Dan na rasa uwata, na rasa uwana, duk ba sa duniya. Haka fata na da yarda na shine Annabi ya ce idan bawa ya mutu aikinsa ya yanke sai a ciki sai in ya bar ɗa na gari, shi ma ɗansa ya zama mutumin kirki sannan zai amfana da iyayensa. To shi ne nake ƙoƙari a dukiyar da Allah ya min da wadata ta da yi wani aiki ko Allah zai karɓa kuma ya kai ladan ga iyayena. Wannan shine fatan burina, da kuma sauƙaƙawa al'umma da halin da suke ciki, da kuma koyi ga magabata da suke irin wannan aikin, da kuma tunasar da mutane waɗanda suke da wadata su ma su yi ƙoƙari su yi aikin alheri.
Hafizu Yunusa Isa guda ne cikin ƙwararru da suka bayar da gudunmawar aikin, ga kuma abin da ya shaida masa.
Yau tana gudanar da aiki na ido da ba da gilas da ba da magunguna da kuma duba waɗanda za a yi musu aikin yanar ido. Insha Allah su ma duk ana yin aiki. Amma wanda za a yi wa aikin yanar ido ɗaukan sunansa ake yi, za a kira su daga baya nan da sati ɗaya ko sati 2.
Dukansu za a yi musu aiki cikin hukuncin Allah.
Kimanin shekara nawa kenan wannan cibiya ke irin wannan aikace-aikace?
To, ƙungiyar nan ta jima tana wannan aikace-aikacen. Kamar yanzu wannan shine karo na uku wanda aka fito aka wannan abubuwan, amma kusan ko da yaushe akwai ayyuka da ake irin kamar circumcision, shine kaciya a Hausance, wanda ƙungiyar nan kusan shekara 4 zuwa 5 baya ana kira ana dan yi wa mutum 10, mutum 20 a unguwa. So cikin hukuncin Allah abin kullun ci gaba yake, har ta kai kamar wancan shekara an kira an yi wa mutum kusan 70, an musu allura kaciya, an ba su magunguna. Wannan aikin ido shine na uku, da ba da gilas da ba da magunguna kuma.
Har wa yau ya kuma ji ta bakin wasu da suka amfana da shirin tallafin gidauniyar.
Sunana Isa Maitama daga Lokon Makera. A ai ita rayuwa in babu ido babu rayuwa. Duk mutumin da ya yi wannan ai ba ƙaramin alheri ya samu ba. Kuma Allah zai masa kayya da rahamarsa. Kuma muna godiya da abin da duk suka shirya mana. Allah ɗaya ni ido na guda ɗaya mai kyau ne, ɗayan ne yake ɗan dashi dishi. To maimakon kan na bari sai abu ya caɓe, to shine na zo tun yanzu don in gani, in ga masana, in ga wani irin tallafi za su yi mun. To ido na hagu ne yake ɗan shara-shara haka. Insha Allah dai an ce za yi mun aiki da izinin Allah, an ce in ɗan saurara zuwa abin da Allah zai yi.
Furera Isa, wallahi na ji daɗi. Da aka yi mun, na gode, na gode.
Ibrahim Aminu, na ji daɗi sosai. Kan na ci gyaɗa, ba ice cream, ba ruwan sanyi, kan na ci nama mai kitse sosai.
To za ka kiyaye?
Ba abin da zan ce mata sai dai godiya.
Wakilin namu ya kuma rawaito cewa mata ne suka fi yawa wajen cin gajiyar tallafin.
To daga batun kiwon lafiya bari mu leƙa ƙasashen ƙetare, inda kimanin shekaru 20 kenan da ƙasar Amurka ta afkawa ƙasar Iraki bayan zargin marigayi shugaba Saddam Hussein da tara makamai masu nisan zango da na ƙare dangi, wato weapon for mass destruction. Sai dai bayan shekara guda manyan jami'an hukumar sanya ido kan yaduwar makaman na ƙasar Amurka suka gano cewa babu waɗannan makamai a ƙasar kamar yadda suka zarga. Hakan bai hana hukumomi a Washington da kewayensu ci gaba da abin da suka kira yaƙi da ta'addanci ba. Ko da yake gabanin ƙaddamar da harin an jiyo shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci na cewa:
My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces.
Ya ku 'yan ƙasar mu, a wannan sa'ar Amurka da sojin ƙawance sun sake amincewa kan ɗaukar matakin soji domin karya ƙashin gadon bayan ƙasar Iraki tare da 'yanta 'yan ƙasar da kuma kare duniya daga babbar musibar da ke tunkararta. Bisa umarni na, tuni sojin ƙawancen suka soma kai hare-hare kan wasu zababbun wurare da ke da muhimmanci ta fuskar soji domin daƙile duk wani yunkuri na shugaba Saddam Hussein domin yaƙar mu. Ku kwanda sanin cewa ba za mu dakata ba har sai mun kai ga gano duk wata ƙungiyar ta'addanci a duniya, mu kuma tsayar da ita tare da kawo ƙarshen ta.
It will not end until every terrorist group of global reach has been found, stopped, and defeated.
Sai dai koyaya masana harkokin siyasar ƙasashen duniya da diflomasiyya ke kallon wancan matakin kai harin ta fuskantar alaƙar Amurka da ƙasashen Larabawa da ma Gabas ta Tsakiya? Tambayar da wakilin Abdulsamad Muhammad Usman ya miƙa wa Dr. Kabiru Sufi, malami a kwalejin share fagen shiga jami'a CAS da ke nan Kano.
A wani hasashe da aka yi tun daga wannan lokacin, sai kusan ita gwamnatin Iraki ƙarƙashin shugaba Saddam Hussein ta ƙara tsanantawa wajen yin adawa da dukkanin wani abu da yake da hannun Amurka ko ƙasashen yammacin Turai, kuma sannan ta riƙa yin ƙoƙarin barazana ga ƙasar Isra'ila. Alal misali, a jawabin shi shugaba Saddam Hussein na shekara ta 2003 ɗin, jawabin sabuwar shekararsa, ya nuna cewa babu wanda ya isa ya ɗaga musu yatsa ba tare da sun karya ba, wanda wannan ake ganin su ita Isra'ila take ganin cewa kamar yanayi ne na akwai abin da ya taka na dangane da tanadin makamai. Wannan ne ya sa kuma Isra'ila ta yi ƙoƙarin jawo hankalin Amurka da sauransu akan cewa lallai sai an yi maganin wato ita gwamnatin Iraki da kuma Saddam Hussein bisa wannan barazana da take musu. A wannan ne kusan ya sa aka ita kuma Amurka ta ɗauki gabarin cewa sai ta gani ko ta kawo ƙarshen wannan.
Zargi da ake yi na cewa Iraki tana da makamin ƙare dangi. A wannan dalilin ne sa aka afka mata da yaƙi da niyyar sauke gwamnatin shi shugaban ƙasa Saddam Hussein da kuma samun makaman da kuma lalata su. Bayan ɗaukar tsawon lokaci ana yaƙin, wato gwamnatin Saddam Hussein ɗin ta faɗi ƙasa, an kama shi shugaba Saddam Hussein kuma an kashe shi. Sannan kuma aka ci gaba da ƙoƙarin bincike, amma a ƙarshe binciken ya nuna ba su da wani makamin ƙare dangi. Amma kafin gano cewa babu ɗin, an riga an lalata ƙasar, an lalata tarihinsu, an lalata cigabansu, sun samu koma baya. Wanda yake wannan ne ya sa ƙasashe da dama suke yi fushi da gwamnatin Amurka, musamman shi shugaban ƙasa George Bush da kuma wato shugaban ƙasar Birtaniya Tony Blair da ya goya masa baya, kuma shi shugaban ƙasa Tony Blair da ya goya masa baya wajen ganin cewa an kai harin. Kuma tun daga lokacin za a iya cewa ƙasar Amurka ta rasa ƙawayenta da dama, ta kuma rasa ƙawancenta da ƙasashe da dama, wanda yake kuma ake ganin kamar wannan harin da kuma ko kuma yaƙin ya tunzura Larabawa da dama.
Kazalika Dr. Mansur Datti Rufa'i masanin kan harkokin ƙasa da ƙasa ne a Najeriya, inda wakilinmu ya soma da tambayarsa waɗanne irin darussa ƙasashen duniya suka koya.
To wane darasi za mu koya daga wannan mamaya da ƙasar Amerika ta yi? To shi wannan mamaya da ƙasar Amerika kai da ƙarya ta yi, sai da ta kai har ta cinye shugaban ƙasar Ingila wanda ake cewa Tony Blair. 'Yan ƙasar suka kai masa samame na kotu, suka kai masa samame na jam'iyya, wanda har ya rasa takararsa. Daga baya ma ta sa dole ya sauka daga shugabancin saboda sun yi ƙarya. Kuma har yau ƙasar Amerika ta kasa tabbatar da cewar Saddam Hussein bai tanaji waɗannan ba, kuma har yau bata zo ta nemi gafarar mutanen duniya da mutanen yankin Gabas ta Tsakiya da dubban mutane da aka kashe, sama da mutum miliyan 6, aka rusa gidaje da makarantu da masallatai, aka jefa mutum sama da mutum miliyan 80 a cikin yunwa da kunci da halin kaka na kayi. Kuma ƙasar Amerika ta shiga ta ɗebi dukiya wacce ba ta da adadi, saboda iya zaman nan nasu a ƙasar Iraki, ƙasar Amerika ce take tasirifi da man wanda shine ginshiki kuma tattalin bayan arzikin shi a zirin Gaza da Gulf ɗin gabaki ɗaya. Duniya har yanzu tana nan tana bin ƙasar Amerika da ƙasar yammacin Turai, ƙasashen yammacin Turai bashin bayanin cewar menene kuɗaɗen da ƙasar Amerika ta ɗiba da karo-karo da ta karɓa daga ƙananan ƙasashe, wanda ta shiga ƙasar Amerika, ta shiga ƙasar Iraki, ta azurta kanta, ta ɗeban musu man fetur kusan shekara 20, kuma ta kashe rayuka da dukiyoyi na mutane, ta hamɓarar da gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, ta zo ta kafa gwamnati wacce ba ta da ƙa'ida.
Shekaru kusan 22 kenan da komawa tafarkin dimokuraɗiyya a Najeriya, bayan da sojojin Najeriya suka kawo ƙarshen Jamhuriya ta uku ƙarƙashin jagorancin marigayi Shehu Shagari. A shekarar 1999 ne dai Najeriya ƙarƙashin shugabanta na soji, Janar Abubakar Abdulsalam, ta komo kan tafarkin dimokuraɗiyya, inda a wancan lokaci aka zaɓi Chief Olusegun Obasanjo a matsayin shugabanta ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Sai dai daga wancan lokaci al'ummar ƙasar ke sa ran samun sauyi mai nagarta a dukkanin fannonin rayuwa, abin da masana a ciki da wajen ƙasar ke cewa kawo yanzu buƙata ba ta biya ba. Malam Bala Muhammad Inuwa, malami a tsangayar nazarin harkokin tarihi na Kwalejin Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano, na guda daga cikin waɗancan masana, inda a zantawarsa da Fa'ida ta Kowa a safiyar Talatar da ta gabata, inda ya ce idan ma gwaji aka yi, gwajin ya gaza.
Abin da za a iya faɗa dangane da mulkin nan na dimokuraɗiyya a gaskiya, idan gwaji ma aka yi, to gwajin ya tabbata cewa tsari ne da bai dace da ƙasar nan ba. A dalili, ai kowa yana gani cewa kaga dai na farko tukuna, in dai magana za a yi ta gaskiya, shi talaka da aka ce ana mulkin dan shi, in ka tambaye shi da mulkin da ya shato kafin wannan ina ya samun sauƙin rayuwa, zai gaya maka wancan.
Sai dai wasu kan ce Ɗaya daga cikin alfanun dimokuraɗiyya shine 'yancin zaɓar shugabanni da kuma ma faɗar albarkacin baki.
To 'yancin zaɓen shugabannin da suke zuwa su wakilci kansu. Na ɗauka yawanci in ka ɗauki 'yan majalisu, ka ɗauki gwamnoni, ka ɗauki wani, kowa zuwa yake wakilci kansa, ya bi kuɗin gwamnati, je gina kansa, gina iyalansa, gina wanda yake so, ya kashe wanda yake so. Na ɗauka haka ake yi. A shi ne saboda haka na ribar dimokuraɗiyyar take.
To ina matsalar take?
A matsalar, kamar yadda na gaya maka, ai tsarin ne bai dace da mu, saboda wannan presidential system ɗin da ake amfani da shi ta tabbata cewa kamar yadda wasu dattawa a ƙasar nan suke faɗa bai dace da mu ba. Saboda me? Saboda kafirin tsada da yake da shi, da yaudara da ta yawa a cikinsa, da rashin kishin ƙasa ga 'yan siyasa, ga samar da shugabanni waɗanda suke su idan tsakani da Allah da a ce parliamentary ake, in an ce mutum ya fito ma takara ba zai fito takara ba. Yanzu shi ne yake shugabanci.
Kana nufin irin tsarin da aka yi a jamhuriya ta farko kenan?
A ƙwarai da gaske. A lokacin da aka yi jamhuriya ta farkon na ɗauka cewa duk kowace al'umma sai ta duba wanda ya dace, wanda yake kishin shi ake zaɓa. Amma yanzu ba kuɗi ake zaɓa ba.
To ina Dakta, ina mafita?
Mafita tana da wuya, amma magana ta gaskiya shine cewa ya kamata a fara tunanin canza wannan tsarin dimokuraɗiyya. Ba dimokuraɗiyya na ce a canza ba, amma salo irin na presidential system shi ya kamata a canza, a dawo tsarin Birtaniya da muka gada tun jamhuriya ta farko. Wannan shine abin da zai kai magaci na.
Sai dai wakilinmu Abdulsamad Muhammad Usman ya kuma tambaye shi mafita kan gazawar tsarin.
To ina matsalar take?
A matsalar, kamar yadda na gaya maka, ai tsarin ne bai dace da mu, saboda wannan presidential system ɗin da ake amfani da shi ta tabbata cewa kamar yadda wasu dattawa a ƙasar nan suke faɗa bai dace da mu ba. Saboda me? Saboda kafirin tsada da yake da shi, da yaudara da ta yawa a cikinsa, da rashin kishin ƙasa ga 'yan siyasa, ga samar da shugabanni waɗanda suke su idan tsakani da Allah da a ce parliamentary ake, in an ce mutum ya fito ma takara ba zai fito takara ba. Yanzu shi ne yake shugabanci.
Kana nufin irin tsarin da aka yi a jamhuriya ta farko kenan?
A ƙwarai da gaske. A lokacin da aka yi jamhuriya ta farkon na ɗauka cewa duk kowace al'umma sai ta duba wanda ya dace, wanda yake kishin shi ake zaɓa. Amma yanzu ba kuɗi ake zaɓa ba.
To ina Dakta, ina mafita?
Mafita tana da wuya, amma magana ta gaskiya shine cewa ya kamata a fara tunanin canza wannan tsarin dimokuraɗiyya. Ba dimokuraɗiyya na ce a canza ba, amma salo irin na presidential system shi ya kamata a canza, a dawo tsarin Birtaniya da muka gada tun jamhuriya ta farko. Wannan shine abin da zai kai magaci na farko.
Malam Bala Muhammad Inuwa kenan, malami a tsangayar nazarin harkokin tarihi na Kwalejin Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano.
Masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen rahotannin namu na wannan makon. Sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin rahotannin. A madadin abokiyar aiki
Aishatu Badamasi Ahmad.